إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ويهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فهكذا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 13 ga watan uku, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, da muke gabatar da wannan littafi Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Muhammad Salih bin Uthaymin. Kuma wannan shine karatu na 73 a cikin wannan littafi. Dan ba manta ba, yau za mu tashi faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islami. Ina ganin nan za mu tashi don mun ji al'ayatul rabi'a, ita ce muke ciki, da mala ya ce, da Allah ta'ala ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama'i. Ita ce malam zai mana tafsirin ta a yanzu. Sun cika karambani wallahi. Qawluhu faman yuridillahu an yahdiyahu, fadan Allah da ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah subhanahu wata'ala ke so ya shiryar da shi, to ya sharah sadrahu lil islam, sai ya sa kirjinsa ya yalwatu da me? Da musulunci. Sai ya ji yalwa, duk abin da Allah ya ce ayi na musulunci sai ya ji daɗin yi ne, ya ji ba matsala, ya ji abu ne mai sauƙi. Wannan in ka ji haka, to alama ce ta kana da imani, Allah ya taimake ka. To duk wanda Allah ke son ya shiryar da shi, wannan sign ne na ka gano cewa kana da imani ko ba ka da shi. Shin Allah ya nufe ka da shiriya? Za ka gano. Ya ce ka yi sallah hamsu salawat, ga ta nan dai. Akwai wanda ake tashi ƙarshen dare ko sallah asuba, ko in ce farkon yini, ko kaga akwai wuya don daga bacci. To duk dai ga sunan dai. Azumi, kai ni da mi da yin ba ci ba sha. To wa'annan ibadodin da Allah ya wajabta ma, zakka, in lokacin yin ta yayi kana jin daɗin ka cire ka bayar. To in ka ji haka a ranka, to lalle Allah ya nufe ka mi da shari'a, ya yalwata maka ƙirji. Don wani ba haka yake ji ba, wani yana yi amma bai so. Amma bari mu ji abin da malam zai ci. Al-muradu bil iradati huna al-iradatu al-kauniyya. Tunda ka ji wannan takasimi haka, abin da aka nufi da al-irada anan, to irada ce mi al-kauni. Akwai al-iradatu al-kauniyya, akwai al-iradatu shar'iyya, kamar yanzu za mu zo mu ji. Wal muradu bil hidayati nan kuma, abin da kai da mi wannan wato hidaya anan, hidayatu tawfiq, shiryawa ce wadda Allah kaɗai ne yake datar da bawa a kai. Irin wannan shiryar ko annabawa da mala'iku ba hannunsu, ba su ma san ana yi ba, ba su ma san wa za a shirya musu ba. Akan haka ne manzon Allah yana son shiryar mutum sai roki Allah ya shirya mai da shi, saboda Allah ɗai wannan yake hannun shi, malam, subhanahu wa ta'ala. Fatajiduhu munshariha sadar fi shara'i islam. Zaka same shi mi Duk shari'o'in musulunci da Allah shar'anta mai, ƙirjin shi buɗe, yalwace, jira ma yake ji an ce Allah ya ce ayi kaza, yana murna, yana jin daɗi, zai yi. Allah sarki. Yaf'aluha yafrahu wa surur, zai aikata bi farhin kai wa surur, zai aikata bi farhin wa surur, ya aikata da farin ciki da murna. Wanɗulaq, da sakin fuska, haka zai yi. To wanda ya ji haka a ran shi ko a ɗabi'a ta rayuwa wajen bauta wa Allah haka yake ji, to wannan ya sani Ubangiji ta'ala ya taimake shi, ya yalwata ƙirjin shi da mi? Da musulunci. Kuma wannan alama ce ta kana da mi? Imani. Ai ko da abu gaibi ne, ko abu yana gaibi, Allah subhanahu wa ta'ala bai ruhe muna alama. Wannan alama ce. Yanzu kowa ya je ya binciki kanshi ya gani. Jama'a, kun ji wannan aiko? Fa idza arafta min nafsika hadha, in ka san kanka haka kake, kai da kaji Allah ne ya ce ayi, kana jin yalwan ƙirji, kana jin daɗi, kana yi cikin farin ciki da fara'a da sakin fuska a wannan ibada da Allah ya ce ayi, to fa'alam anna Allah arada bika khairan, sai ka gano to Allah ne ya nufi ka da alkhairi. Me za ka yi? Sai ka ci gaba da godiya. Shi yasa Ra'is ya ce ashkur ga Allah subhanahu wataala ba ta karewa. Ko kaga yanzu in ka ji kanka haka, waye yi ma haka? Sai ka yi murna, ka ji daɗi, ka gode mai. Ita ma gode mai da ka yi kuma, ita ma Allah ne ya taimake ka, ka gode mai, sai ka ƙara murna da jin daɗi Allah da godiyar Allah. Allah subhanahu wataala baka damar gode mai. In ka sake gode mai, ka sake har abada tsakaninka da Allah godiya ba ta yankewa. Malam, ina wani irin haka wanda har duniya ta tashi, kai ɗan adam, ba ranar da godiya tsakaninka da shi za ta mi datse? Wallahi babu, babu wani in ba Allah ba, subhanahu wa ta'ala. Ka gani, shedan saboda sharri yana iya ƙawata maka wani abu wanda ba daga Allah ba, daga manzon Allah ba, ya zan kana jin daɗi, kana murna wajen yi ne. An samu matsalar shedan kenan. Wa arada laka hidaya, kuma shi Allah shi ne nufe ka da shari'a. Wa illa, in ba haka ba, la tashrah sadruhu. Ko haka ne? Don nawa ya dwale a nan, haka ne ko? Wal hadha tajiduna salata allati hiya athqalu ma yakunu alal munafiqin. Don haka za ku samu ita sallah ita ce abu mafi mugu mugun nauyi gawa ga munafukai. Qurratu uyunin ne al-mukhlisin. Kuma za ka samu sallah ita ce natsuwar ido ga masu ikhlas, wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tayyib. Ni kam a cikin duniyar ku an sa mini son mata da ƙanshi. Wa ju'ilat qurrata aini fi sala, kuma ni natsuwa ta an samu a cikin sallah nake natsuwa. Wacce?
Amma man daqa bihi zar'an والعياذ بالله فإن هذا علامة على
Okay, mun yi tsallake ko? Eh, lalle mun yi tsallake. Amma man daqa bihi zar'a, ko gaskiya ne. Amma duk wanda mun ji dai wancan ko wanda Allah ka rufe da shari'a, to amma man daqa bihi zar'a, duk wanda ya ji malam abin da Allah ya dora mai yana jin nauyi, yana jin kunci wajen yi nai. Wato ka ji ka gagara ɗaukar wani abu, sai amfani da wannan kalma. To duk wanda ya ji haka, wal iyadu billah, kaga malam yayi ta'awuzi, Allah ya tsare mu, malam. Duk wanda ke jin haka, malam ya ce wa iyadu billah, fa inna hadha alamatu, wannan alama ce ala anna Allah lam yurid lahu hidaya, Allah bai nufe shi da mi da shirya ba. A nan gabar malam Sheikh Ra'is dai har yau dai yayi wata magana, malam, mai muhimmanci, kuma wallahi kana ji zaka gane eh haka ne, zai fada ma a ƙirji ka gane lalle haka ne in ka san abin da ka kai. Malam, kun san akwai sahabbai sama da 30 suna tsoron mi munafurci a karan kansu ko? Sai ya ce to ai wannan munafurcin ba munafurci ba ne irin wancan babba ai suka tsoro ko na ka ɓoye kafirci ka bayyana mi musulunci, kai ka san ba shi ba ne, don irin wannan mai shi bai tsoron komi ko? To irin wannan ne. Sai wani misali malam, shi dai Sheikh Ra'is ya ce ku duba, duk lokacin da ka ji an kira sallah ko da asuba ko da yaushe ka ji nauyin ka tashi, kana taba kan kafa tawa, ai ina jin bacci, don muna da irin wannan ɗabi'a. To sai ka kaddaro da a ce ka yi shekara kana neman wani appointment, daidai wannan lokacin wani zai wuce Abuja ya kira ka ya ce to ka zo gashi ya samu ka shi takardunka, ya za ka ji? Jama'a, zai ce kai, eh, yunkurawa zai yi. In baka ji haka akan sallah ba, to akwai alamar munafici tare da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To cikin mu waye tsira? Jama'a, kun fahimci misalin da wannan shehin malami yayi ko? Eh, magana tana da faɗi. Wallahi malam, kawai mun samu kanmu cikin wani lungu na shaidan ne kawai. Wata rashin lahiyar da mutum zai iya tashi ya yi sallah a tsaye, wallahi kila da neman shi aka yi akan wata buƙata ta duniya, aka kira shi ya zo ya karɓa ko, wallahi zai tashi. To irin wannan munafurcin ne sahabbai suke tsoron haɗuwa da Allah da shi. Muko gashi duk ya mamaye mu. Allah ka hidda mu, eh, Allah ka fitar da mu cikin wannan kangi, malam. Eh, sai kana iya lokacin sallah shi kana iya bari ne an kira ta, kana jin hayya ala sala, hayya ala falah, kana iya bari ne kai wani abu, amma akwai abin da na duniya ne, inda akan shi ne wallahi tallahi baka iya bari ne. To ka lissafa kanka cikin mi ka samu wannan matsala ta irin wannan nau'in munafurci da sahabbai suke tsoron haɗuwa da Allah da shi. Eh, jama'a, kun gane ko? Don mu yi ta kanmu ko? Eh, wallahi mu yi ta kanmu. Wannan magana gaskiya ce. Malam ya ce wato wa'illa ko haka ne, la nashrah, la tashrah mi.
La nashrah sadruhu.
Eh?
La nashrah sadruhu.
To la nashrah sadruhu, a'a, ko la tashrah dai?
Nashrah.
Nashrah.
Nunu ne, sai dai kuma akwai.
To bari mu gani. Fa inna hadha alamatun ala anna Allah lam yurid lahu hidayatun, wa illa, in ba haka ba, la nashrah sadrahu ko, to da kijin sami bai zama mi an samu wannan yalwar ba. Wal hadha tajiduna as-salata allati hiya athqalu ma yakunu ala al-munafiqin qurratu uyunin tawa al-mukhlisin. Don haka zaka samu sallah wadda ita ce mafi nauyi gawa ga munafukai, amma kuma ita ce natsuwar ido gawa ga al-mukhlisi. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakumun nisa wa tib. Ni kam a cikin duniyar ku an samu ni son mata da mi da kanshi. Wa ju'ilat qurrata aini fi salah. Ni kan an sami ni kan sai na shiga sallah nake jin natsuwa, malam. Shi yasa wata ran annabi yake cewa Bilal, arihna ya Bilal, bai hutar da mu duk wata wahala da nauyi da gajiya da damuwa da bakin ciki, Da an kira sallah, manzon Allah ya shiga sallah, sai ya ji duk komi ya sauka kawai, saboda gashi gaban Allah. To wane mutum, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala shakka anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama akmalun nasi imanan. Babu shakka kam manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowanne irin mutanen duniya kamalar imani. Manzon Allah ya fi kowa wannan. Fansharaha sadruhu bis salati, sai ka ji shi ya yalwatu da mi? Da sallah. Wa sarat qurratu ainihi, sallah ta zama mi? Natsuwar shi kawai. Shine yake sa manzon Allah ya ji natsuwa. Sallah kai wadda kana tsoki, in ka zo ko ka ka shigo masallaci kana yi kana hamma, ka kasa yin kowane rukuni daidai, so kake a sallame, sai an sallame sai kuma ka yi nishi, wai na sauke farali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sallah. To mu lissafa mana ƴan uwa, daga cikin duk ibadojin na wajibi da Allah ɗora mana, me muke yi ma in ba ita ba? Ashe ya kamata mu inganta ta. In lokacin ta muna jin daɗi, muna shauƙi, muna jin damuwar a yi a gama ta wuce, mu ji wannan wallahi malam, saboda sai kuma an sake wasu awoyi. Kar ka manta sallan nan 50 ce Allah ya wajabta ma bawa. Me Allah yake so? Kullum kana muraƙaba da shi. Kaga da manzon Allah shi kan kullum cikin nishaɗi, ba damuwa ba bakin ciki, ko don duk yan mintota sai kai sallah. Amma jin kai da rahamar Allah ya sauke 45 ɗin, aka bar 5 ɗin, kuma aka bar ladar sallah 50 ɗin. Amma duk da haka sai ta ba mu wuya, in dai ba bacci ba, ɗan uwa, wanda ya hana ka jin kiran sallah, ko kuma wata rashin lafiya wadda take uzuri. Malam, karka da lokacin sallah yayi baka ji canji a zuciyarka na hawa ga wani abu da Allah ya wajabta ma, bari ka je ku karasa da Allah subhanahu wataala. Alƙawalin kowa da kake da shi a duniya, kowane irin appointment ne da aka yi ma Abuja, malam, kar ya kai maka jin daɗin haɗuwarka da Allah idan lokacin sallah yayi. Wallahi ka bari. Haɗuwa da Allah ya fi haɗuwa da kowa malam. Kusantar Allah ya fi kusantar kowa malam. Babu abin da Allah ba zai iya yi ma ba. To Allah ya gyara muna. Fa idza qila li shakhsin, in an ce wa mutum innahu yajibu alayka an tusalli ma'al jama'a fil masjid, kai a ce mutum yanzu kai wajibi ne gare ka kai sallah tare da jama'a a cikin masallaci, ai jam'i da kai kenan. Fansharaha sadruhu, sai kajin shi ya ji ya yalwatu, ya ji daɗi, ya ji natsuwa. Wa qala, sai ce alhamdulillahi alladhi shara'a li dhalika. Kai ba na gode wa Allah mahalicci na wanda ya shar'anta mini wannan sallah. Ka ji haka a jikinka da zuciyarka kawai, kana jin daɗin lokacin sallah yayi, zaka aiwatar da farallin da Allah ya dora ma. Wallahi mala haka ake so ka zama. Kar ka ji wani abu na gidan duniyan nan a ƙirjinka da rayuwarka kaf da jin daɗin shi sama da mi ibadar da Allah ya ɗora ma kai. Jama'a, wannan abu sai an roƙi Allah fa, wallahi sai an roƙi Allah. Wa qal na'am, lakin mala ya ce sai dai na'am, lakana bid'atun wa aqbal ilaihi wa radiya bihi. Ko?
ولولا أن الله شرعه.
Na'am, walaula anna Allah shara'ahu, yawa, da ba don Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mai shi ba, lakana bid'atun. Jama'a, da fa ya zama bid'an nan da manzon Allah yake cewa wa kullu bid'atin dalala. Kun gani ai ko? Don haka kar ka ga kyan abu in ba Allah shar'anta ma shi ba, duk kyau ne ko? Kuma kada a ja maka wani abu Qur'ani ciki Ko a ja maka manzon Allah ciki, a yaudare ka da wannan, a sa ka yi masu bid'a. Dan yanzu abin da shaiɗan yake ƙawata mutane kenan. Duk wannan maganganu da muke yi da 'yan bid'a akan bikin Maulidi, ai abin da yasa jahilai suka kasa fahimtar mu shine saboda an sarko da manzon Allah ciki, an ce musu son manzon Allah ne. Kaga babu inda saba manzon Allah zai zama son manzon Allah. Da ɗan adam ka yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala shi adda addini, kuma yanda yake so za ka yi, kila da ka fita daga wannan kunci. Wallahi shi yasa Imam Malik, malam, ai shi ma sallah ce ya ga wani yana yi, ko sallah fa, rakatayil fajr, yayi raka'a biyu ya sallame, ya sake raka'a biyu ya sallame. A'a, Imam Allah cikin masallacin Annabi yana gani ne yayi tayi. A'a, sai ce kai, Annabi sallallahu alaihi wa sallama raka'a biyu yayi. Wai sai ya ce, ah, to akramaka Allahu, Allah zai mini azaba ne don na yi sallah? Kun ji ko? Kun ji inda magana take fita ko? Kun ji inda shubha take? Ma Malik da ya gane wannan bai sa abin da ke, sai ce a'a, Allah kan bai ma azaba don kayi sallah, amma zai maka azaba don kayi bid'a. Mu ma haka muke ce mai masu yin maulidi, bikin maulidi, lalle Allah bai muku azaba don kun so annabi, don rashin son annabi ma kafirci ne, amma Allah zai muku azaba don kun yi bid'a. Ita kuma bid'a duk mai hankali yana gane ta. Yanzu ba ku gani ba, jiya ne 12 ga Rabiul Awwal, amma ya aka yi in wannan ibada ce aka ɗaga ta? Jama'a, yanzu muna da damar ɗaga wannan sallah ta magariba sai gobe? Wallahi malam, ku fahimta da kyau, ɗagawa fa aka yi fa, ikon Allah. Idi idi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mu kam, akwai idi na babbar sallah ko? Kun taɓa ganin an ɗaga shi? Wallahi ba a taɓa ɗaga shi ba, da ruwa da tashin hankali, ko ya haɗu da Juma'a ma ba a ɗaga shi ko? Sai kuma idin ƙaramar sallah shi ma. Duk wannan Allah ne ya samu na manzon Allah ya samu na addini ne, shi yasa su ba sa canzuwa, yanda ake yin su dai haka ake yin su, kuma ba a ɗaga su daga wata rana zuwa wani rana. Wallahi saboda Allah ne ya sa a yi su. Ga Juma'a duk sati ko, wannan uku su kaɗai muka sani. Ɗan bid'a sun ƙaro mana wani na shekara, shine bikin Maulidi. Duk kawai su faɗo ba sa son annabi tunda ba su yi ba, sai da Abubakar ba sa so tunda ba su yi ba. Allah sarki, ka ji wani addini kuma. Malam, kai da aka ja cikin wannan rudanin ka fita, kar ka kashe kuɗinka da sayan rago, sayan sa, sayan kaji. Wallahi tallahi hasarar duniya wal akhirah. Jama'a, kun ji aiko? Ikon Allah. Allah shirya mu. Allah ka yalwata ƙirjin mu da ganin gaskiya, ka ba mu ikon jin daɗin yin abin da ka samu ya Allah. Allah ka ba mu wannan duk abin da ka samu mu ji daɗin muna yi. Wallahi malam, to kana iya gane bid'a wallahi in ba mahaukaci kake ba. Amma sai a ce ai son annabi da kai magana ce, to kun ji maƙiyin annabi. Shin shi yin maulidi shine son annabi? Kin yin maulidi shine kin annabi, dan uwa? Amma kar ka manta ga wasu magabata can wanda sai kayi yanda suka yi Allah zai karɓe ka, kuma su ne Allah ce radiyallahu anhum. Duk inda ka ji ya ayyuhal mu'minun, su ake ko? To ba su yi ba. Yanzu kai yabon Allah akan su za mu ɗauka, ko a'a yabonka ne kai, ko kuma a'a ƙiyayyar su gare ka su za mu ɗauka? Ba mu gane ba. Wallahi duk abin da ba addini ba bai zama addini. To mu gane yadda addinin namu yake dan haɗuwarka da Allah shi zaka kalla, ka yi dogon haske malam. Wallahi kawai in kana son zaman lafiya. Jama'a mun gane? To ya ce lakana bid'atun ko wa aqbil Ilaihi, ya fuskance shi, wa radiya bihi, ya yarda da shi. Fa hadha alamatun ala anna Allah arada an yahdiyahu wa arada bihi khairan. Wannan kam alama ce ta Allah ya nufi shi da alkhairi, kuma ya nufi shi da mi? Da shari'a da kuma yalwan ƙirji. Kaga yanzu kenan muna da ma'aunin aunawa ko? Ba dai mun san ibadan da Allah ya dora muna ba ko? Duk wanda za ka yi, lissafa kanka me ka ji wajen yin ta da damuwa da kunci. Ala an samu matsala. Eh, kada ka je Allah sarki, duk mun rarraye mun bar komi sai sallah, ita kanta mun kasa inganta ta. Yanzu babu komi fa ga Allah sai sallah. Wallahi malam, sai shekara ta zo mu yi azumi. Eh, suka aina ibadodi ga Allah. Qal yashrah sadra. Mun fahimci wannan gaba ko da malami muna sharhinta. To qal, kuma Allah ta'ala ce yashrah sadruhu, yashrah sadrahu lil islam. Wannan gaba ta zai sa ƙirjin sami ya yalwatu da mi? Da musulunci. Yashrah bi ma'ana yuwassi', yaji yalwan ƙirji. Wa minhu qawlu Musa, kaji a zance Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lamma arsalahu Allah ila fir'aun qala rabbi shrah li sadri. Tun nan kafin ya je wajen fir'auna ko da Allah ya aike shi, a nan ne ya ce to ya rabbi sharah li sadri, yalwata ƙirjina ya Allah. Kaga za a je a magana da babban baba guje irin fir'auna ko akwai buƙatar yalwan ƙirji. Eh, nami ka ji yalwa, kana faɗa mai gaskiya, a saƙo ne na Allah ka zo da shi, kana jin daɗin yanzu gashi Allah ya saka wani aiki kana yi da yalwan ƙirji, da sakin fuska, da sakin zuciya, da jin daɗin kana yi. Kowa ya makasa training, duk abin da Allah ya sa shi ya ƙoƙari ya jawo wannan, in bai da shi ya roki Allah ya bashi subhanahu wa ta'ala. Wallahi malam, don ba abin da ya gagari Allah, komi Allah na iya baka. Roƙa shi in ba ka jin wannan a rai, to roƙa shi ya baka ka ji wannan a ranka idan Allah ya sa ka aiki. Mu abin da muke cewa jama'a, da muna jin wasu malamai dan sun zo karatu, rabbi sharah li sadri wa yassir li amri, to shikenan, mu dai ba za mu ce bai yi ba ko, amma wannan mu kam Allah cewa laqad kana lakum fi rasulillahi ne uswatun hasanatun. Idan manzon Allah zo karantarwa me yake yi? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Jama'a, don Allah duk wanda zai karantar da addini ya zo yayi wannan khutbatul hada, ita manzon Allah yake yi. Ina da waya ku fahimce ni yanzu yanzu kusa kusa ko ba haka ba? Wani ya je ya tsaro wata huɗuba tashi ya riƙe, wata rakana alama haddatil baida lailuha kanhar, ya gajiyar da mutane. Ya kamata ya faɗa mana wani abu na addini a wurin, amma ya ɓata wani lokaci. Kuma ɗaya waje ya bar irin huɗuba ta annabi. Wallahi jama'a, ba da dai muke bin annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa ɗin nan ba. Muna cewa salaf, amma akwai nau'in ƙarya tare da mu. Kowa ya ƙina shi wanda zai yi yayi a ce eh wannan yayi huɗuba mai kyau. Ko wallahi ba za ka burge mu sai ka irin ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi malam, eh jama'a, ai kun fahimta ko? Don haka kyakkyawan koyi shine Muhammadu Rasulullah. Zai karantar, ka duba me yake cewa ka ce. Ya gama karantarwa, ka duba ya yake tashi, ka yi haka. Da kayi wani abu, wallahi ƙarya ne, kai baka fahimta ba ne. To Allah ya tsare mu, Allah ba mu ikon bin annabi sau da kafa. Na'am. To mala ya ce ya'ani wasa li sadri fi manajati hadha ar-rajuli wa da'watihi. Ya Allah, yalwata min kirjina wajen ganawa da wannan mi mutum, Fir'auna kenan, da wannan mutum da kuma kiran shi zuwa ga Allah. Kun gani ko? Kaga zuwa ake yi wajen mutum in shugaba ne, duk kafircinsa a je waje ne a kira shi, a haska mai, a nuna mai ga yadda zai yi.
Ba gefe ake komawa ba a jiha ba man kafirci ko ba haka. Li'anna fir'auna, domin shi fir'auna, kana jabbaran anida, ko ya kasance mugu mugun azzalimi, jabbar kenan, anidan, ga mugun mi taurin kai. Duk abin da Annabi Musa, in ba jabbar ba malam, ka kama yanka jariran mutane don kada mulki ya kawo gare su? In ba anid ba, annabin Allah zai kama kiran ka ba abin da bai gaya ma ba, ka yi taurin kai ka kasa bi. Kaga Fir'auna jabbaran anid ne, yadda ka ji Allah faɗa kan Fir'auna, wallahi haka yake. Qawluhu lil islam, هذا عام لأصل الإسلام وفروعه وواجباته. Wannan fa ya dunkule gaba ɗaya, am ne, ya game asalin musulunci da rassan musulunci da wajiban musulunci gaba ɗaya ya haɗe. Wannan addu'a da Annabi Musa ya yi duk ya haɗe gaba ɗaya, Allah ya mai haka. A maganar uwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kai, mun wuce maganar da Annabi Musa ya yi da malai haka ya to muna. To da Allah ya ce lil islam ko yashrah sadrahu mi lil islam din, to me musulunci? Wannan ya ƙunshi mi? Na farko asalin musulunci, aqida kenan, usul, tushe, da mi da furu, rassa na musulunci, da mi da duk wani abu na wajibi na musulunci, duk ya kunsa. Don haka kada ka ce ai ni musulmi ne, akwai wasu abubuwa cikin in kai su ka kafirta yi. Akwai wasu abubuwa a cikin su in ka basu ka bar wajibi. Wa kullama kana al-insanu bil islam wa shara'ihi ashraha sadran, duk lokacin da mutum ya ji, mutum ya kasance dangane da musulunci da shari'o'in Allah ya hijin yalwan ƙirji, ya hijin daɗin yin waɗannan abubuwa, su ya hijin daɗin mu'amalanta ko to ashraha sadran, to lokacin kuma ya fi kowa yalwan ƙirji. Malam, kada ka bari ibada tana baka wahala wadda Allah ya ce ayi, ko kana yanta kana tunguri, kana jin ba daɗi, kai ka kwanta bacci an tada kai, tashi malam. Shekarun da za ka yi baka san ma lokacin za ka je inda Allah ɗin ba, shi da ya saka. Sai malam ya ce duk wanda ya zama haka, duk wanda ya kasance mutum, duk mutumin da ya kasance kowane lokaci shi akan musulunci da shari'o'in musulunci, ashraha sadaran, yana jin yalwan ƙirji, to kana adalla ala iradatillahi bihi alhidaya. Wannan shine abin da ke nuna cewa lalle Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shari'a. Ashe Allah yake ba da wannan ko? To mu koma mu ta roƙon Allah ya ba mu wannan. Baka da dabara, Allah ne zai baka wannan. Allah ka ba mu. Wa qawluhu wa man yurid an yudillahu, Allah ya ce wanda ko Allah ke so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka annama yas'adu fis sama'i, sai ya sa ƙirjin shi yayi kunci sosai, kai ka ce mutum ne yake so ya hau sama. Kaga akwai kunci a ce ka hau sama. Ko ginin nan aka ce yanzu ka nan daga wannan tiles ɗin ka baka kanka taka komi ka kai sama, akwai kunci, balle a ce ka hau sama dami. To Allah ya rauta ƙirjin mu. To mala ya ce man yurid an yudillahu, wanda ko Allah yake nufin batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan harajan, zai sa ƙirjin yayi mi kunci, harajan ai shadid shadidu dayiq, wani irin kunci mai tsanani zai ji. Thumma mathala zalika bi qawlihi, mala ya ce sai ya misalta wannan da cewarsa ka annama yas'adu fi samai, yani ka annahu hina yu'radu alaihi al-islam Shi kamar da lokacin da aka bijiro mai da musulunci, wane ga musulunci, kai musulunci ko kuma aikin musulunci in ma musulmi ne, ya takallafu su'ud ila sama ko, eh? Haka ne ko? Ya takallafu mi as-su'ud ila sama, yaji wato wani irin takallufi, wani dora mai nauyi, ya ji an dora mai wani irin nauyi, kai ka ce wanda ke so ya hau sama ne. Wal hadha ja'at al aya, don haka ma ayat ta zo da mi yas'adu bitashdid, bai ce yas'adu ba, yas'adu aka shaddada sosai. Walam yaqul yas'adu ka annahu yatakallafu as-su'ud bi mushaqqatin shadida, kai ka ce an kallafa mai, yana jin nauyin hawa da wani irin tsanani, kunci mai tsanani. Wa hadha alladhi yatakallafu as-su'ud la shakka annahu yat'abu wa yas'am. Wannan da ke jin haka ko a wajen bautawa Allah, a wajen ibadar Allah yake jin kunci, babu daɗi ne, da ƙyar yake yi, shi ya ɗauka wani nauyi ne ya sauke. Shi ko manzon Allah sai ya shiga na yake hutawa. Kai ko nan zaka jin wahala a zuciya, ba daɗi, ka ganawa liman ma ɗan ja ɗan doguwa, shikenan ka kama bala'i. Ai Allah ya ce addini yana sauƙi, shi ba inda zai jira Allah ya ce addini yana sauƙi sai wurin sallah. Ko ka malam, wata ran zaka ji mamaki, zaka ji mamakin kanka. Eh, zaka iya zuwa haka bi layi na zaɓe tsaye, wallahi malam, ko karɓar wani abu, to ko banki, ko wajen karɓar ATM, ka je ka bi layi. Wallahi malam, ka dubi duk wani abu na duniya wajen karɓar shi malam, a bi layi ga rana, a yi tsaye, a ɓata awoyi. Amma gaban Allah in ka zo ka yi sallah, duk wani mai ɓata lokaci a sallah ba ta wuce minti 15 fa. Raka'an nan huɗu, duk daɗewarsa ba ta wuce minti 15. Yanzu ya kamata ka gano shi, ashe shedan ne, wallahi shedan ne. Malam, kai ƙoƙari ka yalwata zuciyarka kawai. In ka zo gaban Allah kawai kana gaban shi kana jin daɗi, duk daɗewar da za a yi baka maji. Wallahi malam, inda daɗewar ta wuce wuri ne, to sai a taka ma limamman burki. Ma minti 15 gaban Allah. Eh, wallahi wata rana na je yin wani abu, na gani na yi tsaye, sana'a ce malam, irin ran jajibirin nan malam. Wallahi ban yi aune ba malam, na tsaya na yi lissafi tun da na fito da asuba na shiga kwata, ni wallahi ban zauna ba sai da ji an kira sallah, da na je na zauna zaman alwala da azahar tsaye, daga tahiya sai tsayi kawai. Wallahi sai ne zama ce, ah, yanzu wannan wada ibada ce fa, ina ganin kila da sai shedan ya zo mai gogayya da shi. Wallahi malam, ai shedan musiba ne malam. Allah ka tsare mu, Allah ka gyara mu na ya Allah. Wallahi Allah, mu roki Allah ya saita mu na komi. Eh, kar mu ya dawo kanmu munafurci. Eh. Eh.
Ko kuma shi tadabburin Alƙur'ani.
Eh, yawa, to in ka ji kuma kana jin matsuwa ana karatu, to kila baka tadabburin me Allah yake faɗi ci ga mai ƙira'a din. Ko da kana yin haka kila sai ka mance da tsaye kake. Wallahi malam. Eh, na'am.
Wanda yake ɓata mai rai da liman unguwarsu. Sai ya ringa jawo irin ayoyin sama. Bari ringa irin da Allah zuwa ƙasa ba. Irin akwai wanda shi ya so ya ji kana kan inda ya iya. To ba zai saurin gajiya ba.
Okay, shi wannan haka yake nufi? Shi abin da yake jin zahiri mai yana karanta wadda bai san ma'anan ba. Kaga ba ma'ana bace fa. Don inda ma'ana ce, in ya san ma'anan na ƙasa ya san ma'anan na sama.
Shi kawai ya iya irin na
Shi yanzu ya hasa a karanta wanda ya iya.
To kai wa wace a kallafa wa lima? To in wanda ka iya ita ko liman ba ita iya ba fa, ya za a yi? Kaga ba kanka adalci ba. To ka zo kai ka zama liman, ka karanta wanda ka iya. Malam, ka ji fa shi kuma damuwar shi ni yana karanta na can sama sama, a karanta wanda ya iya. Malam, ka je ka iya. To wa ce ma ka tsaya da koyon karatun Alkur'ani ko? Wallahi saka ka inda ake koyon karatun Qur'ani ka koya. Eh, kar ka bari ka ji kunci wajen ibada, dan uwa. Kun gani ko? To babu shakka wanda yake jin haka, to zaka ji me? Yana jin gajiya, yana jin wahala da gajiya. Eh, wallahi malam, kar ka bari wurin ibadar Allah ka ji irin wannan. Jama'a, mu yi ƙoƙari kar mu bari wajen bauta wa Allah muna jin irin wannan arabu. Malam ya ce wal nafar anna hadha rajulun tuliba minhu an yas'ad jabalan rafi'an su'ban. Yace bari wato muƙaddara anna hadha rajulun, ga wani mutum, tuliba minhu, gare shi an neme shi da mi? An yas'ada jabalan ko yas'ada jabalan, ya haumi dutse, rafi'an dogo, sa'aban mai wahalan hawa. Fa iza qama yas'adu hadha aljabal, idan ya tsaye wajen ya hau wannan dutse, ya riƙa nan ya taka, gashi nan ya fara, ka annahu yatakallafu as-su'ud bi mushaqqatin shadida, kai ka ce kamar an kallafa mai. Zaka ga alaman yana hawa, zaka gane cewa yana hawa ne da mi? Da wani irin mugun tsanani, baya jin daɗi. Eh, ko mun gane? Fa idza qama yas'adu hadha al-jabal sawfa yatakallaf, to zai ji mi? Wani irin takallufi. Wa sawfa yudiqu nafsahu, zai kama jin mi? Sannu ƙirjin shi zai ransa za ta yi mai kunci. Wa yartafi wa yantahib, yana hawa yana sauri, shine yantahib. Li'annahu yajidu min hadha dayiqan, domin a wannan aikin da yake na hawan dutse yana jin kunci kaman dole. To kar ka yi wa Allah ibada kana jin kamar an saka dole. Kai ka sani a ɗabi'unmu mu ɗan adam akwai aikin da muke yi muna jin kamar an samu dole ko? Kar ka yadda aikin da Allah ya saka kana jin kamar an saka dole. Wato kawai kai fa kawai ne don dai Allah ne gaskiya. Wallahi kar ka bari zuciyarka ta ƙara ma ka ji irin wannan. Natsu, buɗe ƙirjinka. In baka jin wannan, koma yi ta roƙon Allah ya buɗa ma, ya yalwata maka ƙirji. In zaka bauta wa Allah, ka yi mai yanda kana cikin jin daɗi, kana murna, kana walwala da ka zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala zaka bauta. Ina ganin wannan gaba na ya kamata mu tsaya, duk da akwai ɗan sauranta bata ƙare ba, amma ba za mu iya kai ta ƙarshe ba a yau. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Na'am.
Yanayi na aiki. Mai gidana shi ma musulmi ne.
A
Jaraba da na taɓa samu.
Ka taɓa samun ka cikin wani yanayi na aiki?
Eh, shi sallah bata dame shi ba. Sallah bata dame shi ba.
Na'am.
Duk lokacin da aka kira sallah za a sallah, sai ya zagayo ya ce ai shi ma musulmi ne.
Na'am.
Shi ma musulmi ne.
Na'am.
Ai ya kamata idan ba aiki a yi sallah.
Idan ba aiki a yi sallah.
Eh, in Aiki ya yi ƙasa sai a yi sallah.
Na'am.
Kuma ga lokacin wannan yanayin zai baka ka je ka yi sallah. Amma shi damuwan shi a aje aiki a je a yi sallah. Sai ya dawo yana ta ƙuntata min akan wannan halin.
Na'am.
Sai ya dawo wata dama ta zo ta ofis haka sai ya tauye. Wata dama ta zo ta ofis wanda daidai kasona ne haka misali, sai ya jaye shi, sai ya juya shi ga wani.
Saboda kawai kana sallah.
Kawai dalilin saboda sallah. To ni kuma da na gane haka ɗin kawai sai ni banza da shi, daman ma ya riƙe.
Daman ma ya riƙe ya ci gaba da abin da ya ga dama, kawai ya ci gaba da yi. Haka mun ka zo mun ka tayi a haka ɗin. Idan ya zo sai ya nuna ai shi ma musulmi ne, ni ma ai musulmi ne, ai bai Eh, can yana iya kawai misali azahar, la'asar, in za a magariba zai zo sai a haɗe gaba ɗai, sai ya magariba.
Kuma da gaske musulmin ne? To kaga wannan na farko, tunda a wuri ne ma'aikata ko, ya kamata idan akwai na sama da shi wanda za a kai ƙarar shi ko, to sai a kai ƙarar shi. To wannan yana takura mana wajen ibada. Wani irin aiki ne za mu yi ma wanda za ka hana a yi wa Allah nashi kai? Eh? Kuma kai musulmi ne, kana jin daɗin a bar na Allah amma ba ka jin daɗin a bar naka. Kaga akwai gyara, zuciya ta zama poison. Wanda ya samu kanshi a cikin wannan yanayi ya samu matsala. Ai ka tsaro ko meye, ba ƙarya ne, ba wani abu da Allah ya ce mu yi wai wajen yi ne mu rasa wani abu na duniya. Wallahi ƙarya ne, Allah bai tsara haka ba. Duk abin da Allah ya ce zo hannunka, wallahi sai ya zo, sai dai jarabawa. Kuma jarabawa dama ka yadda in ka ɗauke ta har ka ci wannan jarabawa, to ƙarshe alherin zai biyo ma baya ya isa, in dai da gaske don Allah ne. Amma ka ce kawai kana son a yi sallah, amma in naka aiki haɗu da na Allah nan kuma baka so, wallahi wannan kai ma ka samu ka ce sunan munafurci ya same ka. To don ka yi bauta Allah ya yi ka. Wa'annan mutane da kake ganin suna aikin nan, don su bauta wa Allah ya yi su. Wannan aikin don su samu abin za su samu su ji ƙarfin bauta wa Allah, Allah ya buɗe musu shi. Me yasa za mu rairaye mu tarwatsar da abin da Allah ya mu don shi, don wani abu wanda an ɗan buɗa mana ne mu yi a matsayin halas don ya ƙarfafa mu wajen yin wancan, sai mu rushe wancan don wannan? Haka fa muke rayuwa, ƴan uwa. Yanzu ga duniya muke ciki ko, shekara ta 60 70 ne kawai za mu yi. Shi kuma kabari baka san iyakar shekarun ba, lahira da ka mutu ne baka san iyakar shekarun ba, ba isu da ma iyaka. Amma duba wa'yancan shekaru da ba su da iyaka, duk mun kau da kai, shedan ya sa mun tarwatsa su, mun lalata su, mun mai da su ba komai ba. Ɗan wa'annan shekarun 60 70 kawai muke tamasha'a. Jama'a, duk wanda yake son wani alheri na duniya, duk wani abu da ka san kana buƙatar shi, Allah ya sama so ne, tara shi wuri guda, ka tsara shi, ka lissafa shi, ka ƙididdige shi, to ka bi Allah sau da ƙafa. Shekara 60 70 ne kawai, ko baka samu ba bayan su, wallahi kana shiga kabari duka zaka samu. Shikenan, ka zama kana da wayewa mana akan addininka. Jama'a, mun gane wannan? To kada mu yadda mu salwantar da wani abu na lahira wallahi saboda wani abu na duniya. Kar mu yadda da wannan. In wani zai muna haka ma, kar mu yadda. Mu kai ƙara te duk inda za mu kai ƙara te, a gyara muna al'amarin mu don mu bi Allah subhanahu wa ta'ala yanda Allah ta'ala yake so. Ba aikin banza za ka yi ai. Na'am.
Tambayar da yau abinci akan abincin maulidi.
Eh, to ai wannan mun sha faɗa cewa haramun ne, ko malamai sun faɗa cewa haramun ne. Ko kwanan na ga ana wani video clip na Muhammad Salih bin Uthaymin, an kai mai tambaya ya halasta ko cin abincin da aka yi don murnan haihuwa a maulidi kenan? Kai tsaye ce la yajuz, bai halasta ba. Eh, kawai yayi shiru ne. To mu haka za mu ce bai halasta ba, mu yi shirun mu ko. Eh, Allah ya amfanar da mu abin da muka yi. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam.